Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma, a inda ne Asma Gambo ne ke kawo muku labarai masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. A yau za mu ci gaba ne da labarin Kowa Ya Santa episode 9 da episode 10. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Kowa Ya Santa episode 9. Subhanallah, ta furta cikin rawar jiki ta ƙarasa inda yake kwance. Aisha, ni na san ba za ki bar ni in mutu ba. Buɗe kansa ya yi cikin bargo yana ta faman limshe ido kamar mara lafiyan gaske. Ya jikinka? Please mu je asibiti a duba ka. Ta furta cike da damuwa da tashin hankali. Ni na ji sauƙi, please ki rungume ni, sanyi nake ji. Ya faɗi haɗe da yunƙurin jawo ta jikinsa, wanda ya sa ta miƙewa a zaburce ganin abin da yake shirin yi mata. Tuni ƙwalla ya tsatso a idanunta, cikin rawar jiki ta juya za ta bar ɗakin bayan ta bi shi da kallon tsana. Wait baby, don Allah ki tsaya. Ganin ba ta da niyyar tsayawa, sauri-sauri take shirin yi ta bar gidan shi, ya sa ya yi hanzarin miƙewa tare da yaye bargon ya bi ta. Aisha kuwa har tana shirin barin falon Bello ya riƙo hannunta. Baby, I'm so sorry, mene muke yi zafi haka? Please forgive me, kar ki tafi ki bar ni. In har kika bar ni a halin nan, ya kike so in yi? Ta fisge hannunta ta ce mai, kai malam, sake ni, mayaudarin banza, mayaudarin hofi. Ta faɗi cikin zafin nama da ƙunan rai. Na yi kuskuren amincewa da kai. Haƙiƙa na zama shashasha, sakarya da har na amince maka. Shin menene laifina da kake son ɓata ni? Shin baka da ƙanne? Ta kalle shi irin kallon nan mai ɗauke da nadama da tausayin rayuwarta. Hakan ya yi mugun sanyaya ma Bello jiki, a ransa bai taɓa ƙyamatar zina ba irin na yau. Ganin yadda jikin Aisha ke rawa tana kuka mai cin rai. Ba ka da yaran 'yan uwa mata? Koko kana tunanin da irin wannan halin naka Allah zai killace maka yaranka da zaka haifa? Shin idan har ka ɓata ni a ɗakinka, menene ribarka? Sadda kansa ya yi ƙasa yayin da ya yi ajiyar zuciya haɗe da tarin nadama, yana ƙara jin ƙaunar Aisha mai tsafta a ransa. Daga yau sai yau, ba ni ba ka. Don girman Allah Aisha, ki yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne, wallahi tallahi ina matuƙar ƙaunarki kuma da aure. Ya furta yayin da ya sha gabanta tana shirin fita daga falonsa. Don Allah malam, ka matsa min, ba za ka ƙara yin nasarar yi ma kunnuwa na daɗin baki ba. No dearest, please ki yafe min. Ya sha gabanta ya tsuguna bisa gwiwoyinsa yana roƙonta. I love you fiye da komai, haƙiƙa shaiɗan ya so yin nasara a gare ni. Asali ma soyayyarki ce ta haifar min muguwar sha'awarki mai gigita ni. Don Allah ki gafarta min, ba don ni ba, ki ƙara bani dama a duniyarki a karo na biyu, insha Allah I promise ba zan ƙara ba. Ki bani izinin turawa gidanku. Da ƙyar da suɗin goshi, Bello ya nasarar shawo kan Aisha har ta sauko ta haƙura, yayin da komai ya koma daidai tsakaninsu. Soyayya ce suke yi mai zafi. Aisha kuwa watsar da lamarin su Minat ta yi, ganin tarayya da su babu abin da zai haifar mata da shi sai ɗa mara ido. Hakan ya sa ta kama karatunta gadan-gadan ta ƙara dagewa. Alhamdulillah, zuwa yanzu ta samu natsuwa. Addu'ar ta kullum guda ɗaya ce, idan har Bello shine mafi alkhairi a rayuwarta, Allah ya dawwamar da soyayyarsu. Idan babu alkhairi a ciki kuma, Allah ya mata zaɓi mafi alkhairi. Haidar ne zaune cikin haɗaɗɗiyar motarsa, sanye yake da ƙananan kaya, blue riga da black jeans. Kan nan nasa ya sha gyara. Fuskarsa babu alamar walwala. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gano irin mugun ramar da ya yi.
Cikin 'yan kwanakin nan babu abin da ke ƙara rikita shi kamar mafarke-mafarken Aisha masu ban tsoro da yake yi. A kowane lokaci muryarta ke zarya a kunnensa sanda take masa magiyar kada ya yi mata fyaɗe. Ganin tunaninta na neman zautar da shi ya sa ya yanke hukuncin zuwa wajen dutsen ranji ko Allah zai sa ya ganta, idan ma zagi da tsine masa za ta yi duk ya yarda ta yi. Ya gaji da zama zautaccen ƙarfi da yaji, ba bacci, babu cin abinci, ba natsuwa da walwala. Duk rarrashin da iyayensa suke masa a kan ya gaya masu damuwarsa, muddin kuɗi na magani, tabbas za su share masa hawaye. Ba su san akwai abin da kuɗi baya iya siya ba. Da kuɗi na siyan kwanciyar hankali da natsuwa, da ya daɗe da siya ma kansa. Ina ma, ina ma, ina ma, ina ma, ina ma zan iya juya hannun agogo ya dawo baya, ya furta yayin da ya fitar da iska mai zafi daga bakinsa, yana hucin nadamar da ba zai taɓa dainawa ba muddin Aisha bata yafe masa ba. Fitowa ya yi daga motarsa duk da kasancewan garin akwai rana, domin misalin ƙarfe 2 na rana ne garin ya ɗau zafi sosai. Hakan bai hana Haidar tsayawa a kan ɗan ƙaramin hanyar da ya haɗu da ita a daren ranan ba. Daidai saitin inda suka tsaya nan ya tsuguna a kan gwiwowinsa cike da nadamar abin da ya yi. Ba abin da yake furtawa sai "I'm sorry, please, ki yafe min, na tuba, I'm sorry, wallahi na yi nadama." Bawan Allah, lafiyarka kuwa ka tsuguna a tsakiyar nan kana faman sambatu? Wani dattijo ne ya katse shi ganin yadda Haidar ke tsugune yana faman shan rana, abinka da farin mutum sai ya ƙara yin jajir. Miƙewa ya yi ya ƙarasa wajen dattijon. Baba, ka taya ni addu'a, Allah ya sa in ganta. Kuɗi ya fiddo a aljihun wandonsa wanda shi kanshi bai san nawa ba ne ya damƙa ma tsohon.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Haƙiƙa ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
You've got the recipe.
Kowa ya santa. Episode 10. Baba, don Allah ka yi min addu'a ko zan ji sanyi a raina ko Allah zai yafe min. Subhanallah, ɗan samari, komai ya yi zafi maganinsa Allah, dattijon ya furta ya dubi hannunsa da ke ɗauke da kuɗi dami-dami. Me kake nema? Ni kuma insha Allah ko da za mu yi wata gurin nan ne zan taya ka nema. Tsohon ya furta yana yashe baki yayin da ya hau jera ma Haidar doguwar addu'a gamawa da duniya lafiya. Ganin tsohon na shirin tara masa jama'a a gurin ya sa shi sulalewa ba don ya so ba sai don kada a tara mai jama'a. A zuciyarsa ya ƙudiri niyyar dawowa anjima ya ƙara gwada sa'arsa ko zai ga Aisha. Tun daga ranan Haidar ya maida wurin wajen yininsa, sai da ya kwashi wata 2 kullum bai da wurin zuwa sai gurin, bai taɓa gazawa ba, bai kuma cire rai ba. Addu'arsa kullum Allah ya sa ya ganta. Tun yana zuwa shi kaɗai har ya fara zuwa da abokinsa, duk yadda abokin ya so rarrashinsa a kan ya haƙura da zuwa unguwar talakawan nan, ba girman shi ba ne, ya ƙi ji. Ganin abin zai shafi abokantakansu ya sa abokin ya kama bakinsa ya yi shiru, don ba zai so abin da zai shiga tsakaninsa da Haidar ba, domin yana ƙaruwa da shi sosai. Sun yi alkawari da Bello a kan zai maida ta gida hutu, wato ya samu ya ga iyayenta har a yi maganan kawo gaisuwa a tsaida maganar aure. Shi ya zo ya ɗauke ta bayan ya loda motarsa da tarin tsaraba, su fruits ne, drinks ne, kayan shayi ne, kai abubuwa barkatai, har sai da Aisha ta ma rasa bakin godiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, suka cilla akalar motarsu garin Kaduna, garin gwamna. Alhamdulillah baby, ga mu a garin Kaduna. Wani unguwa muka yi? Ya jefo mata tambaya. Tudun Wada, ta amsa masa a taƙaice. Cikin hanzari ya waigo yana binta da kallon mamaki. Yanzu baby dama a Tudun Wada kike? Ya bi ta da kallon mamaki. Yes, ban taɓa gaya maka ba ko? Na ɗauka na gaya ma ai, ta ba shi amsa ba tare da kawo wani tunanin komai a cikin ranta ba. Ya ja dogon numfashi. Ko dai baka san garin Kaduna ba ne? Ta jefa masa tambaya haɗe da binsa da kallon mamaki.
Bello kuwa dogon salati ya ja a cikin ranshi. A Kaduna nake mana, but ban yi tunanin a classy babe kamar ki kyakkyawa za ki iya rayuwa a wannan unguwar mai cike da talauci da sauro. Wait! Ta tsaida shi. A ranta tana jin zafin kalamansa. Wai kana tunanin ni ɗiyar masu kuɗi ce? To ba zan ɓoye maka ba, babana ba kowa ba ne, ba mu da komai face rufin asirin Allah. Ta furta fuskarta a ɗaure. Haba babe, ke wai baki san wasa ba ne? Wasa nake miki. Ni ke nake so fa, ba ruwana da wani rashin kuɗinku. Haka Bello ya ta cika ta da daɗin baki, duk da a ran shi haushin kanshi yake ji wanda ya rasa dalili. Hankalin Bello bai ƙara tashi ba da tsinkewa ba sai da ya ga ragargajajjen gidansu Aisha. Wannan ko gidan awakai ne, ai an gama cutar su. Gaskiya anya zan iya kuwa? Wannan Bello ke faɗi a cikin ransa. Gaskiya ba zan iya auren matsiyaciya diyar matsiyata wacce tsiya ta gama auren zuri'arsu ba. Idan ba tsiyacewa ta kai iyaka ba, ta yaya mai rai zai iya rayuwa a cikin gidan nan? Duk wannan a ran shi yake furtawa, bai isa ya faɗi a zahiri ba. Lallai na yarda not all that glitters is gold. Yarinyar nan ta iya packaging, ya ayyana a ransa yana kallon kyakkyawan zubin halittar Aisha. Wai tunanin me kake yi ne haka? Ta katse mashi tunani. Ya wayance haɗe da sosa kansa. Ba komai, na ɗan sha'afa ne. Mu je ka gaisa da su mama ko? Tunda ta san da zuwanmu, sun daɗe da jin labarinka. Ki bari sai gobe dai. Na gaji yanzu, idan na huta gobe a natse sai in zo in gaida su. Amma yanzu ga tsarabar su, ki sa a kwashe musu. Zai muku amfani. Aisha kuwa zuwa yanzu ranta ya ɓaci da attitude ɗin Bello. Tuni jikinta ya bata ya raina arzikinsu ne. Cikin sanyin jiki ta fito daga motar haɗe da masa godiya ta yi cikin gida ba tare da ta kwasa tsarabar ba. Hakan ya sa shi fitowa daga motarsa ya kira almajirai biyu da ke tsallaken gidan, aiko da gudu suka rugo. Ku kwashe kayan nan ku shigar da shi gidan nan, ya furta bayan ya ba su sabuwar 500 dal, sai ɗaukan ido take. Caraf sai a idon Malam Isa da ke shirin tsallakowa ya dawo daga cefane, hannunsa riƙe da ƙaton ledan alayyaho, iska na faman kaɗa ledan. Sai falau-falau ganyen ke yi yayin da Malam Isa ya ƙara baza sauri domin ya iske Bello. Sannun ka dai ɗan samari. Yauwa sannu baba. Yaro, in ce dai ba wajen kowa ya santa ka zo ba. A iya sani na, iyayenta sun tura ta karatu Zaria, karatun bariki, banda lalacewan da ta gama lalacewa a nan, da tambarin iskanci a unguwan nan da ta bari. Ni ban ga abin da ta je ƙara koyo a makaranta ba, illa iskanci. Ya furta haɗe da girgiza kansa cikin jimami gulma na cinsa. Baba, wace ce kuma kowa ya santa? Bello ya furta cike da son jin ƙarin bayani. Ni fa wajen Aisha na zo. Asha, abu bai yi kyau ba, Malam Isa ya katse Bello. Yaro, an kifar da kai baibai, kai ma ana so a karya tattalin arzikin aljihunka. Idan sun gama yashe ka kamar yadda suke yashe duk wani maneminta, sai a ɗaga maka jan kati. Idan kuma kai ma ɗan hannu ne irin ta, sai ku haɗu ku yi ta watsewa. Karkace ƙugu Malam Isa ya yi ya ta kora ma Bello bayanin ƙarya, ya gama ɓata Aisha tas. Bello kuwa tun yana ma Aisha Allah ya isa a zuci har ya koma yi mata na fili. Wayyazu billah.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for yourself. 'Cause you can, and you can be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
To jama'a, Mun zo ƙarshen episode 10 kenan na labarin Kowa Ya Santa. Har ila yau ni ce taku Asma Gambo nake ce muku a huta lafiya.